Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri naku mai farin jini, ko in ce shiri namu mai farin jini mai suna Don Tuwon Gobe, wanda Hausawa ke cewa ake wanke tukunya. Masu kallonmu da sauraro, shirin Don Tuwon Gobe shiri ne da wannan gidan talabijin na Tozali ya asasa domin ba da dama ga gwamnoni da muƙarrabansu da masu magana da yawunsu da ma al'umma 'yan siyasa daga matakai daban-daban domin su tofa albarkacin bakinsu game da yadda ake tafiyar da sha'anin shugabanci, musamman a matakin gwamnoni, da yadda gwamnoni suke tafiyar da shugabanci da mulkinsu, da irin ci gaba da gwamnoni suka samar a jihohinsu, haka zalika da irin abubuwan da ake gani ya kamata a ce sun samar amma ba su samar ba, domin tabbatar da gyara da sauye-sauye a kowane mataki. Kamar kullum, naku ne Jamilu Abubakar Isa, ni ne zan kasance tare da ku a daidai wannan lokaci. Muna tare da babban baƙonmu, amma kafin mu ɗora a cikin shirin, a ɗan dakace mu, idan mun dawo za mu gabatar da baƙonmu, kana mu shiga gadan-gadan a cikin shirin. To masu kallon mu, kamar yadda na gabatar muku, shirin Don Tuwon Gobe ne da kan zo muku daga nan gidan talabijin na Tozali da ke da hedikwatarsa a nan birnin tarayya Abuja. A yau muna tare da Abdulrahman Bello Aminci. Ko da yake na yi azarbaɓi na gabatar da cikakken sunan nasa, amma dai za mu so mu ji daga bakin shi. Abdulrahman, mune maka barka da shigowa a cikin wannan shiri na Don Tuwon Gobe.
To Malam Jamilu, jama'a assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kamar yadda ka gabatar da ni, sunana Abdulrahman Bello Aminci.
Aminci.
Wanda kuma ina mai farin cikin kasancewa a cikin wannan gida mai albarka, ma'ana Tozali, kuma a cikin wannan shiri mai matuƙar muhimmanci musamman a lokaci irin wannan wanda ake kira da suna Don Tuwon Gobe, wanda Hausawa suke cewa ake
Ake wanke tukunya.
To alhamdulillah.
To masha Allah, da farko kamar yadda muka al'adanta a cikin wannan shiri, mukan ba baƙonmu na musamman aƙalla minti 1 ko 2 ya gabatar ma masu kallo cewa shi wane ne domin su san wa yake jawabi. Abdurrahman, ka gabatar ma da masu kallon mu kanka, domin wasu da suke gani kila sun san ka, amma wasu na buƙatar su san ka, kila yau suka fara ganin ka kafin mu tsunduma a cikin shirin gadan-gadan.
To alhamdulillahi da wannan dama da aka bani. Kamar da yadda suna ya gabata, Abdulrahman Bello Aminci, a haifaffen garin Zaria ne, wanda a nan muka yi karatunmu matakin primary, secondary har da polytechnic, wanda ɗalibi ne a tsangayar harkar kasuwanci, ma'ana business administration and management, wanda a yanzu haka kuma ina ƙara ci gaba a karatuna ɓangaren finance.
A ɓangaren harkar kuɗi.
Ta kuɗi, yauwa, kuɗi. Saboda in kalli yanayin ƙasar tamu yanzu, lallai muna buƙatar wannan ilimi.
Ana buƙatar ilimin lissafi.
Sosai. Ai bacin lissafi, wato idan aka ce maka finance, ana magana ne ta fuskar ta yaya kai a matsayinka na mutum ko kuma gwamnati ko kamfani, ta wace hanya za ka bi a matsayinmu na mu ƙwararru ta ɓangaren harkar kuɗi, ma'ana finance. Aikinmu shine kana so kai kasuwanci a matsayinka na kai guda ko gwamnati ko kamfani, za ka zo ka same mu ka gaya mana, bayan ka bi dukkan matakin da doka ta tanada na registration na cike dukkan wasu ƙa'idoji da ake buƙata. So aikinmu shine idan gwamnati ko kuma in ce doka ta amince da cewa eh, ka cancanci ka shigo a dama da kai a duniyar kasuwanci, so za mu maka hanyar da tattalin arzikin ko kuma za ka samu hanyar jari.
Malam Abdurrahman, bari mu dai koma mu duƙufa a cikin ainihin gundarin shirin da ya kawo mu, wanda ake kallon abin da ya shafi yadda gwamnoni ke tafiyar da shugabanci da mulkinsu da kuma Bukatun da al'umma suke da su daga ɓangaren abin da ya shafi gwamnoni. Abdurrahman, a matsayinka na haifaffen garin Zaria, Ɗan asalin jihar Kaduna, mu tsaya mu duba irin yadda gwamnoni musamman a arewa suke tafiyar da sha'anin mulkinsu.
Zaria.
A matsayinka na ɗan arewacin Najeriya, wanda jihar Kaduna tana cibiya ko tsakiyar arewa in aka tsaya aka kalla.
Haka.
To mu kalli arewar gaba ɗaya ko mu kalli Najeriyar gaba ɗaya. A matsayinka na ɗan Najeriya, ka gamsu da fasalin da gwamnoni suke tafiyar da mulkinsu, musamman gwamnoni a arewa?
To alhamdulillah, Malam Jamilu. In ana maganar kamun ludayi ko kuma yanayin performance na gwamnati wadda muke ƙarƙashinta yanzu a matakin tarayya, za mu ce mai girma Ahmadu Bola Tinubu ƙarƙashin jam'iyyar APC, haka ne ko? To, in ka kalli abin In ka Eh to, ina ga kila ko ya danganta da Ya danganta.
Ka ma manta jam'iyyar da shi shugaban ƙasa ya ci zaɓe ke. Za mu zo ta nan. Za mu zo nan.
Ya danganta da yanayin Kila da yanayin yaji da
Za mu zo nan. Za mu haɗu a cikin shirin dandalin siyasa da kai.
Ba komai.
Bari mu taɓa wannan.
Ba komai, ba komai. To zan ce maka, wato ka kalli harkar yadda siyasa ko shugabanci ke tafiya, musamman kamar yadda ka ce a arewacin Najeriya. To akwai ɓangaren da zaka ce zaka yaba a ta ɓangaren hannun dama kenan, da kuma wani ɓangare za ga cewa tsakani da Allah abin kamar akwai buƙatar a canza salo, saboda maganar gaskiya da ake cikin a matsayin mutum na ɗan Najeriya ya san cewa mafi akasarin 'yan Najeriya suna ji a jikinsu.
Malam Abdurrahman, ka ce a ta hannun dama ko ta ɓangare ɗaya akwai inda a iya cewa ba laifi, amma ta ɓangare ɗaya ana ji a jiki.
Ƙwarai.
Bari mu ɗauki yanzu a fara da mai ɗan daɗi-daɗi. Wace fuska ce kake ganin gwamnoni a arewa? Mu kalli irin jihar Sokoto, mu kalli Zamfara, mu kalli Kebbi, mu kalli Katsina, har mu gangaro Kano da ita jihar ta Kaduna, asalin jihar ka, har mu je Jigawa, Gombe, Bauchi. Duk da mun fara taɓa wani ɓangare na Bauchi, muna dakon akwai bayanai da za mu kawo mota a shiri na gaban Allah ya da. Mu tsaya mu duba wa'annan kware-kwaren jihohin, har Jigawa, har Gombe, har Adamawa, a iya naka fahimta matsayinka na mai shari'a kan sha'anin mulki da shugabanci da tattalin arziki. Menene kake ganin gwamnoni a arewa sun ɗan taɓa wanda a iya cewa kwalliya ta ɗan biya kuɗin sabulu?
To, ta ɓangaren da za ka iya cewa akwai ɗan abin da za ka yaba.
Ba da yawa ba.
Eh, ba da yawa ba.
Ba mai yawa ba ne.
Eh, daga yanayin yadda nake magana za ka gane cewa ƙila in ka kasa abin 70-30, ɓangaren da zan taɓa yanzu ta ɓangaren da za a iya cewa eh akwai abin da za a iya bawa, za mu iya bashi 30, wanda ɗayan ɓangaren da zan shiga za mu iya ɗauka mu bashi 70. To
To rashin dacen ko rashin abin da bai kamata ba ya kai kaso nawa?
mai daɗin Mai daɗin shi ne na bashi kaso 30, 30, kaso 30, wanda shi kuma inda ƙalubalen yake kaso 50, kaso 60, kaso 70, wanda shi ne in ka haɗa zai iya baka kaso 100.
Shi ke da kaso Ma'ana dai Total failure dai.
A ba za mu ce total failure ba, amma ka san akwai wani abu
Ai to ai idan mutum bai cika, idan mutum ya ci yanzu a makaranta, in ka ci maki 30, ai baka ko kai ga inda za a iya ce ka ci maki mafi karamci ba.
Mafi karanci ya kamata a ce kana da maki 40 wanda za a iya ce maka kila ka samu pass.
Yawwa.
To maganar gaskiya yanzu har kana so ka faɗi gaskiyar lamari.
In na katse Kamal Abdurrahman, abinda kake so ka ce yanayin ƙwazon gwamnoni musamman a arewa ba su ma kai ga maki 40 ba, wanda daga ko pass ba su samu ba.
Ba su kai ga maki 40 ba, ba su da pass.
Suna cikin total
Suna da carry over, suna buƙatar su ƙara komawa su maimaita aji, kila su fahimci darasi da kyau.
Su gwamnoni a arewa suna da carry over.
Gwamnoni a arewa tabbas Suna da carry over.
Kuma suna da, to daga carry over Allah ya sa da kar a kai ga spill over.
To ai shine abin da muke so.
Malam Abdurrahman, ba mu a taƙaice, zan kar ka zo ka dunkule magana kawai ka faɗe ta, masu kallo su ce an bi ka bashin magana. Gaya muna a taƙaice, Ina ne kake ganin gwamnoni a arewacin Najeriya sun samu wannan carry over da ka faɗa? Dan kai ka faɗe ta, ba ni ba.
A'a, zan kamar yadda ka fara da farko tambayar da ka mun.
Yawwa, ina jin ka. Na.
Ka ce mu dan fara magana a ɓangaren da za a yaba musu.
To fara ba mu kafin mu gangara mu tafi can.
Yauwa, to ma'ana ƙalubalen kenan.
Yawwa.
Sorry, nasarar kenan.
Nasara, eh.
Nasarar kenan wanda na ba su kaso kaso 30 daga ciki.
Ba mu, eh, ba mu nasarar da Ba mu cikin kaso 30 ne mu ji.
To in ka kwatanta da gwamnatin da ta shuɗe, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da kuma wannan sabon gwamnatin da muke ciki tana da kusan wata 20 kenan ko? Za ka iya ganin gab da cika Haka yake.
Tana kusan gab da shekara 2 babu 'yan watanni.
Ina ga watan 5 dai za mu kai shekara 2 cir. Ka kuma wata 20 cif muke yanzu a cikin gwamnatin nan.
29 ga watan Mayu, eh. Na.
To ɓangaren da za ka iya cewa za ka ga cewa akwai da abin da za a iya bawa shine, musamman ni wanda na fito daga arewa, ɓangaren tsaro za ga an ɗan samu sauƙi kaɗan.
Muna magana, Malam Abdurrahman, ba a matakin shugabancin ƙasa ba, a matakin su gwamnoni karan kansu. Wanda wannan maganar tsaron da ka zo, da yawa ana ganin a lokacin da gwamnoni suke kan mulki sai su ce gwamnatin tarayya ce take da cikakkiyar damar da za ta gudanar da sha'anin harkar tsaro, 'yan sanda da komai da jami'ai ba sa, sojoji ba sa ƙarƙashinsu. A naka mahanga, wace rawa ce kake ganin gwamnoni a arewacin Najeriya sun taka ta daƙile matsalar tsaro, a musamman a nan matsayinka na ɗan arewacin Najeriya?
To alhamdulillahi. Na yarda cewa matakin tsaro gwamnatin tarayya tana daga cikin wadda take da kaso mafi gwaɓi, saboda sojoji da 'yan sanda suna ƙarƙashin gwamnatin tarayya ne. Amma ka sani
No.
dole ana buƙatar haɗin gwiwa tsakanin gwamnonin jihohi.
Yanzu ni Malam Abdurrahman kacokan alƙiblar wannan shiri da muke so, muna so ka dai taɓa mana kai tsaye ƙwazon da su gwamnoni a arewa suka yi a kaso 30 ɗin nan da ka ce, a tsaro me kake ganin sun yi, a ilimi me kake ganin sun yi wanda kai ya gamsar da kai har ka ba su maki 30, wanda a maki 30 ɗin ma ba su kai ga ko pass ɗin ba kamar yadda ka faɗa. A sha'anin kiwon lafiya menene suka yi? A ɓangaren harkan tituna me aka yi, asibitoci? Sai ka gangaro mana mu ji kafin daga ƙarshe mu gani wani gwamna ne kai kake gani a naka mahanga cewa ya samar da wannan kaso ƙila wanda shi ne ya fi rinjaye a cikin gwamnoni.
To
Amma kafin nan zayyano mana me kake ganin a tukumce su gwamnonin sun yi wanda kai.
Ka san shi game da kaso 30 da na ba gwamnoni gaba ɗaya na musu jam'u. Amma ƙila da kamar a ce za ka taɓa a misali, a misali.
Eh, kamar me to a kaso 30 ɗin, a kaso 30 ɗin menene kake ganin sun samu wanda shi ne nasarar, kafin mu zo ɓangaren da za mu ba wani ƙila specific, a ce specifically mu ce ga gwamnan da lalle da lalle mun gamsu ko kai ka gamsu cewa ya zama zakaran gwajin dafi a cikin gwamnoni, ko a cikin gwamnonin da suke da wa'adi na biyu ko kuma a cikin gwamnonin da suke da wa'adi na farko. A dukumce ka ba mu wannan bayani.
To kaga in ka duba za ga cewa ɓangaren ilimi yauwa abin da ɓangaren ilimi alhamdulillah za ga cewa ana ƙoƙari ta ɓangaren a ga cewa ana biya ma yara irin jarabawa wannan da ake na gama secondary.
Na. Menene aka yi a ilimin shi kanshi? Na.
Sannan kuma har yanzu za ka samu wasu daga cikin jihohin ana ci da yara na firamare musamman. Ka gane ko?
Na.
To wannan ya taimaka wajen inganta ilimi. Sannan ɓangaren za ka ga har yanzu akwai jihohi, musamman yanzu a misali mu ɗauki Kaduna. Za ka ga daidai gwargwado, duk da wannan an yi shi zamanin tsohon gwamna ne, shi Ahmad Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i. Za ka ga an yi ƙoƙari an yi garan bawul ɓangaren ilimi.
In kana so ka ce abin da ita duk da ba abin da muke abin da shi tsohon gwamna Nasiru El Rufa'i ya yi na ɓangaren ilimi ya kyauta kenan?
El Rufa'i ya yi wani foundation ne wanda ya kafa A sosai da aniya.
Za mu dawo ta nan, mu ci gaba da wannan jawabin da kake mana na cewa sun taka rawa.
To kamar yadda na gaya maka misali, a misali ɓangaren ilimi har yanzu ana samun irin yadda ake samun ci gaba da shiga a guraben yaran da suke samun karatu irin na secondary. Za ka samu har yanzu muna da jihohi wanda za ka suna biyan scholarship. So wannan yana daga cikin abin da muke ganin cewa eh lallai abu ne wanda ba za mu rufe ido ba. Dole za mu yi magana, za mu yi magana domin su gane cewa eh wannan hanyar da suka hau Hanya ce wanda kila idan suka ƙara mai da hankali, to za su samu goyon bayan 'yan ƙasa, kuma za mu ga cewa eh, tabbas akwai alamun hasken cewa idan da irin wannan fira da muke janyo hankali, kila za su dawo su zama irin mutanen da so ne a ce na ba su kaso 70 ne maimakon kaso 30 daga cikin 100.
Za a yaba. Malam Abdurrahman Aminci.
Malam Jamilu.
Maganar harkan kiwon lafiya wanda Bahaushe ke ya ce lafiya uwar jiki, menene kake ganin gwamnoni musamman a arewa sun yi wanda kai ya gamsar da kai, kafin mu zo ga maganar harkan tituna da bunƙasa ɓangaren kasuwanci, saboda duk inda babu kasuwanci ba za a samu wani al'umma za ta samu tawaya.
Ai nan ma nake so mu zo saboda na fi ido abin da shafi ɓangaren harkar kasuwanci da tattalin arziki.
Mu je ga ɓangaren kiwon lafiya.
Ɓangaren kiwon lafiya, masha Allah, muna jin abubuwan da suke faruwa kamar a jihohi irin su Kano, inda za ga akwai shirye-shirye waɗanda gogar da malaman ma na ɓangaren lafiya, za ka ga masha Allahu ana iya ƙoƙari wajen a ga cewa ɗalibai sun ƙara mai da hankali ta ɓangaren samun horo a ɓangaren harkar lafiya. To daga wannan ɓangaren yawan samun ɗalibai da ake waɗanda suke karantar samun ilimin kiwon lafiya, za ga cewa alamu ne na cewa insha Allah wannan ɓangaren na lafiya insha Allahu akwai.
Ba mu wata jiha, ai muna magana a jihohi 19.
Yanzu ka ƙara dawowa, bar ma in dawo, bari in dawo.
Ka ba mu misali da jihar Kano kawai.
Jihar Kano.
Ita kaɗai ce kake ganin ta taka rawa? Duka sauran gwamnonin
Har ta da jihar Kaduna.
Kaduna, Zamfara, Katsina, Kano. Kamar ka riga ka yi maganan Kano da Sokoto da Kebbi, duka ba su duba ɓangaren ba, wanda ni na san a jihar Sokoto akwai tsarin da idan yarinya ta gama karatu School of Nursing, akan ba su aiki a mafi rinjaye, akan ba su aiki da sun gama. Wannan baka duba wannan ɓangaren ba kafin mu je ga inda ake ganin illolin da su
Ba mu gangaro ai kafin a ce ɗalibi ya kai lokacin da za a iya bashi gurbi, ya fara wata mataki ne wanda ina kai ka shiga can. Dole in mutum bai samu horo ba, ka san ɓangaren harkar ilimi, I mean ɓangaren harkar ilimin kiwon lafiya abu ne wanda yake yana da tsada.
Ba mu misali da wata jiha kafin mu zo, saboda wannan maki 30 ɗin da ka ba gwamnoni, muna so mu san ta yaya, ina suka samu, a continue assessment ne suka samu makin nan 30, ko kuma dai kai ne ka zuƙaƙa masu shi, saboda kar a ce baka ba su maki ko ɗaya ba.
Eh,
Ko a jarabawa ne suka same shi?
Adalci ne, adalci ne.
Eh, da wani ma'auni kai aiki?
Abin da na yi amfani da shi shine, kaga yanzu misali ka koma ɓangaren jihar Kaduna. Akwai wani asibiti, I mean akwai wani asibiti da tsohon asibiti ne na gwamnatin tarayya, yana nan a Zaria da ka baro ƙofar doka. Lallai in ka je za ka ga irin yanayin yadda gwamnatin jihar Kaduna ta yi ƙoƙari wajen kulawa da farfaɗo da shi. Ana samun magunguna wanda da za ka je, in ka je asibitin aka duba ka, sai a rubuta maka takarda, ƙarshe sai ka fito daura da asibitin sannan ka samu magani, wanda yanzu alhamdulillahi ba haka ba ne.
Ba mu misalin wata jiha kuma, ba mu misalin wata jiha.
Na mu mai da hankali game da
Ko abin nan da ake cewa irin su sauran gwamnonin da baka ba da misali da su ba sun laɓe ta bayan saura ne sun tsire da maki 30 30.
Ka san ai idan kana maganar abu da yawa, wani lokaci kana ɗauka abu da muke ce mai case study. Ka gane, sampling ne zaka ɗauki, yawwa, zaka ɗauki mafi tunda kaga lokacin namu, amin, shirin namu yana da abubuwa daban-daban wanda za mu taɓa, so mun ɗan tattaɓa.
Yanzu dai na in na fahimce ka, maki 30 yanzu dai ni an kare an mun bayanin inda maki 30 suka fito.
Daidai gwargwado.
To masha Allah. Malam Abdulrahman, bari in dawo yanzu, ni yanzu ina ɓangaren gwamnoni ne, su zan shiga ma. Ina aka samo, ina maki 70 na gwamnoni ya ɓoye bayan ga wasu gwamnoni sama da gwamna jihohi dai da dama sun ba da dama ga wannan, musamman mu ɗauki maganar minimum wage ɗin nan, ƙarin albashi. Gwamnoni da dama sun amince, wasu dubu, kamar irin jihar Lagos ta ba da har kusan 82,000 ma suka amince da su. Jihar Sokoto ta amince da 70,000. Wasu jihohi dai ga su nan kamar Kebbi da sauransu, duka har sun fara biya.
To minimum
Duk a cikin wannan Duk a nan ga wannan ƙoƙari da suke yi, maganan ka ɗauki akwai jihohin da suke biyan, suke ma sai ma ɗalibi JAMB wannan ta rubuta a makaranta. Duka duka dai a gangaro a zo a ce maki 70 sun noce.
Mu dawo maganar da kai ta maganar minimum wage.
Na.
Jihohi nawa suka fara biya?
Gaya mana, kai ka zuƙe masu maki 70 duka kashe shi kace ba su ci komai ba.
Kwantar da hankalinka, za a zo wajen da ƙarshe yadda na fara kafin mu gama program, ila za ka fahimci abin da ya sa na ce maka kaso 30 za mu iya Eh, za mu iya ba su.
Faɗa mana mu ji. Na. Za ka iya ba su.
Kaso 70 kuma muna da abin yanzu za mu tsaya a
To muna jin ka, hujja ake buƙata. Masu kallo za su ce na baka dama ka baje, ka ce gwamnoni ba su da wani, to yanzu gashi ka kare kanka a gaban su dai ba su.
Kaso 70 na maki a cikin 100 da muka ce mun sa mishi question mark yana nan yana hanging.
Na ƙoƙarin gwamnoni. Na.
Kila a wannan firar za su gane irin abin da ɓangaren da muke tunanin in sun mai da hankali mu ga wanne za su iya tsakura daga cikin 70 da yake hanging.
Abdurrahman, duba mana yanzu wani ɓangare ne ka cinye ma gwamnoni wa'annan, musamman gwamnonin arewa.
Ka dawo maganar Ka dawo
Makunan sasa maki 70 nasu da ka ce gabaki ɗaya.
Ka dawo maganar minimum wage.
Na.
Minimum wage ana maganar albashi mafi karanci da kowace jiha za ta iya biya ko? Nawa ne minimum wage din? Ana maganar 70,000 ne ko da biyu ne ko da biyar ne, na mamanta.
A da akwai jihohin da suke biyan 19,000, ko da ma aka yi maganan dubu talatin da biyu.
To kai Malam Jamilu, kana can
Ba yanzu ina laifi, har jihar Zamfara ma ta amince da dubu saba'in.
Ka san wai amincewa amincewa daban, biya kuma daban.
Ta amince da Na.
Malam Jamilu, mu muna magana ne akan an amince an fara biya.
Ka ɗauka jihar Kebbi ta fara biya.
Kana ji ko? Sai haka ji mana.
Kebbi ta fara biya.
Saurara Malam Jamilu, tsaya mana, ko dai kana ina gani ko ka an so kwangila waɗannan gwamnati.
Ba magana kwangila ba, mu 'yan jarida
Ina tunanin dai. In ka an so waɗanda shi kenan sai mu baka da 'yan arewa.
Malam Abdurrahman, mu 'yan jarida aikin mu mu tabbatar cewa gyara ya samu. Ba zai yiwu a ce mutum ya yi mu kushe aikin da ya yi ba, kuma ba zai yiwu a ce mutum bai yi ba mu ce bai yi ba. Kai ka ce gwamnoni ka noce masa maki 70 cikin 100. Saboda haka mu muke buƙatar hujja saboda masu kallo su tabbata cewa ina makin gwamnoni ya zirare har maki 70.
Ya makale Ya makale.
Mu duba ɓangaren kiwon lafiya kamar yadda na ce maka, mu duba harkar tsaro, mu duba ɓangaren harkar ilimi, mu dawo maganar inganta tituna, masana'antu. A nan ba da jimawa ba za ga irin jihar Sokoto an samu gobara. Ka binciki wani shiri ne gwamnatin jiha ta yi ma wanda gobara ta same su daga kasuwar 'yan katako har zuwa sauran kasuwar kara da sauransu a nan cikin garin wani yanki na Nasarawa, a nan cikin karamar hukumar mulkin Keffi an samu irin wannan gobara da dai sauran wurare da dama. Ka binciki ƙoƙarin gwamnoni, Malam Abdulrahman, kafin ka zuke masu wannan?
Wato ka gane ko na so ka bani dama in kai tambaya.
Na baka dama.
In ka tambaya in dinga taɓa ɗaya bayan ɗaya saboda kila mu ga me ya kamata mutane ko gwamnati ko kuma shugabanninmu yanzu muke tunanin ya kamata su mai da hankali.
Na baka dama, Malam Abdulrahman. Na baka dama.
Ka san bari ka ji wani abu da mutane To, yanzu ka dawo.
Yanzu ni na baka dama, abin nan ni nake so ka fito masa da maki 70 ɗin nan nasa da ka makale.
Yanzu fara maganar minimum wage.
To muna tare da kai.
Kana maganar minimum wage na wancan zamani, ina ga kamar tun lokacin 20 20 2014 ne, zamanin tsohon shugaban kasa Goodluck. Ina ga a tun lokacin da aka sa wancan minimum wage wanda yake magana 18,000. Malam Jamilu, 18,000 a zamanin Goodluck, kafin an san wannan gwamnatin, that is daga 2011 zuwa 2015, 18,000, na son in gaya maka cewa abin da za ta siyan maka yanzu akalla sai ka sa 180,000 ya siyan maka.
Ninki kusan
Ninki 10. Ko bari in kawo maka abu mai sauƙi. A wancan lokacin na 2011, saboda ina son magana ne a tenuwa na tsohon shugaban ƙasa Goodluck, na 2011 zuwa 2015, nawa ake sayar da taliya?
Ta yi abin da ake magana, Malam Abdulrahman, ba harkar abinci kaɗai ke tafiyar da rayuwa Muna tare da kai.
Tsaya mana, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ai ina so mu fara magana akan minimum wage. Kar mu kalli cewa naira nawa ake biyan ma'aikata. Kuɗi fa, bari ka jin gaya maka fa, kuɗi ganin su a matsayin su na takarda ba su ba ne kuɗi. Meye kuɗin nan za su iya maka? Yau ka ɗauki ₦1,000 ka sa aljihu, wani abu za ta iya siyan maka? So abin da ke so in gaya maka cewa ₦18,000 ta wancan lokacin daidai take da aƙalla ₦180,000 na yanzu.
Na yanzu.
Kuma saboda ina so in kawo maka misali da wanda abin da kusan ya shafi kowa.
Musamman 'yan uwana talakawa. A wancan lokacin aje a duba, zai yi wahala taliya ta wuce maka tsakanin taliya wata halatta da mutanen mu zaɓen da ya wuce. Ka san an yi amfani, ina ga sai mun zo wajen za mu taba.
Ya?
Eh, sai mun zo wajen za mu taɓa.
Cikin masu zargin an anshi taliya?
Ai ba magana zargi, dan jarida. So har yanzu kana ganin cewa
Kana cikin masu zargin cewa an anshi taliya an yi zaɓe?
Ayo, yo, Allah tuba, taliya ai ina tunanin yana daga cikin abin da ya sa ma nake ganin ya kamata ya kamata Ya kamata, no.
Jihar ka Kaduna an raba taliya. Ina kai zaɓe, Malam Abdulrahman?
Ka bari.
A ina kai zaɓe?
Ka bari. Ka bari, ka bari.
A ina kai zaɓe, Malam Abdulrahman?
Ka daina cakuɗa, ka daina cakuɗa abubuwa. Ka bari mu bayani, ka bari mu bayani.
To muna tare da kai, muna ji.
A wancan lokacin idan zaka iya siyan taliya guda ɗaya a matsayin ₦100, yanzu nawa ce taliyar? Ba ta ƙasa da 1,000, which is mean a wancan karan idan zaka, a misali a wata an baka ₦18,000 nan, zaka iya zuwa ka je ka siya taliya guda 18, I mean guda nawa, guda 18 a matsayin ₦1,800. Har ya rage ka sai manja, kila ka sai su doya da masara da sauransu a matsayinka na magidanci. Yanzu fa taliyan nan guda 18 sai ka sai ₦18,000. Lissafi na ya fita?
Na.
Ko kana shakka a wannan? Shi ma har yanzu dai sai an baka wannan dai gashi kiri.
Haka ne, haka ne.
To alhamdulillah.
Na.
To ka so maganin inda maki 70 ya rage na gwamnoni.
Mu Mu dawo ga maganan shi ya ɓangaren kiwon lafiya.
Bangaren kiwon lafiya.
Eh, ka yi magana a cikin maki 30, ina ne gwamnoni suka rago har ba za su iya samun wannan maki 70 ba? Me ya taɓarɓare a sha'anin kiwon lafiya?
Sha'anin kiwon lafiya, a sha'anin kiwon lafiya yana daga cikin ƙalubalen da tabbas muna nan muna kallon gwamnoni, kuma muna fatan cewa za su ƙara mai da hankali, tunda har yanzu za ka duba musamman ɓangaren mu na arewa, muna da mutane da dama waɗanda ba su ma samu wayewa na su ɗauki asibiti waje da ya kamata in ba su da lafiya su zo ba. Wannan shi ma ashe ba wani ƙalubale ba ne?
Wannan laifin gwamnati ne ko?
A ba laifin gwamnati ba ne?
Laifin su gwamnoni ne.
Ba laifin gwamnati ba ne?
Gwamnoni ne ya kamata su bi gida-gida su je mutane a zo asibiti.
A kana so ka gaya min cewa wayar da kan ɗan ƙasa akan ayyukansa ba daga cikin abin da ake tsammani daga cikin shugabanni?
Yanzu ai muna magana akan magana yadda za a gyara in gwamnati ta gyara asibiti.
Daga cikin hanya, to wai tsaya ma tukuna.
In gwamnati ta gyara asibiti.
Idan ba a sanar da kai cewa a matsayinka na ɗan ƙasa idan kana da matsalar rashin lafiya ba, gashi gwamnatin ka ta tanadan maka inda za ka zo ka samu sauƙi.
Malam Abdulrahman, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. In mun dawo sai mu ɗora abin da kake so ka ce mun kenan. Yanzu in kana jin yunwa, ni ne zan cewa a matsayina na ƙila jagora gare kan cewa na ka je ka ci abinci, akwai alama kana jin yunwa. Haka kake so ka ce? Masu kallon mu Masu kallon mu, kuna tare da shirin Don Tuwon Gobe da kan zo muku daga nan kafar talabijin ta Tozali, wanda ni Jamilu Abubakar Isa nake jagoranta.
To bari mu dawo dai.
Za mu je hutun takaitaccen lokaci, a ɗan dakace mu. To masu kallon mu, idan yanzu kuke kunna akwatin talabijin naku, kuna tare da shirin Don Tuwon Gobe da kan zo muku daga nan kafar talabijin ta Tozali, wadda ke da taken idon ku a ko'ina. Muna nan a cikin shirinmu na Don Tuwon Gobe, shiri da kan tattauna tare da baƙi su zo su yaba gwamnoni ga ayyukan da suka yi, ko kuma su ba da gyare-gyare a wani mataki, ko kuma su kansu gwamnonin su zo da kansu su bayyana irin hoɓɓasa da ayyukan da suka riga suka gabata a yankunansu, ko masu magana da yawunsu, ko kuma al'umma daga yankunansu su zo su faɗi buƙatu da muradunsu waɗanda suke ganin su ne ya kamata a ce gwamnoni sun mai da hankali a matakai daban-daban. Muna tattaunawa tare da Abdulrahman Bello Aminci, sai muka je hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kan mun dawo, shirin zai ɗora. Malam Abdulrahman, barkanmu da dawowa.
Eh, Malam Jamilu, To alhamdulillah.
Malam Abdulrahman, kafin mu je kana mun bayani akan maganan kiwon lafiya. Ka ɗora daga nan. Abinda kake ƙoƙarin yin bayani kenan, bayan gwamnoni sun gyara asibitoci, akwai muradin a wayar da kan jama'a cewa idan suna da cirutoci ko rashin lafiya su garzaya asibiti.
Ina so in gaya maka daga cikin factors ko kuma alƙalima ko abubuwan da za a yi la'akari da su kafin a tattara maki a ba su waɗannan shugabanni da suke shugabantar mu.
Ɓangarori.
Daga ciki Muna maka nufin cewa akwai ƙaranci har yanzu, akwai waɗanda musamman a irin waɗanda suke nesa da gari.
Mutanen yankunan karkara.
Har yanzu fa da dama akwai mutanen wanda sun dogara da kawai magungunan gargajiya ne, wanda kila saboda ƙarancin wayewa cewa suna da shugabanni waɗanda haƙƙinsu ne su samu musu da lafiya. Wannan kenan. So a nan ɓangaren muna ganin cewa lallai shi ma abu ne wanda ya kamata a bunƙasa. Sannan ɓangaren ba yaran mu dama.
Wace irin dama?
Dama na ɓangaren karatu da ya shafi abin da shafi malamai da suke kulawa da marasa lafiya, ƙila fara daga nurses har zuwa doctors.
Su ungozomomi da
Yawwa.
To yanzu ba daman ne ga makarantu nan buɗe a ko ina, Malam Abdurrahman?
Makarantu buɗe a ko'ina, ba ma shakka. Amma yanzu ka taɓa zuwa a matsayinka na jarida kai nazarin cewa ɗalibanmu waɗanda suke da burin zama likitoci kuma da damansu suna da waɗannan maki da ake buƙata na aƙalla 5 credit unit, 5 credit, sannan ya including waɗannan subject da ake buƙata a ɓangaren lafiya, amma dama babu ita. Shi wa za ka ɗora ma?
Malam Abdurrahman, daidai lokacin da ake zargin cewa wasu iyayen ma suna yi ma 'ya'yansu jumping, kamar a ɗauke yaro ya kamata ya yi mai tsallake, sai a yi mai yaro tsallake, ya kamata yaro ya kai daga shekara kaza zuwa shekara kaza kafin ya jarabawa.
Ina tsaya mana,
Baya ga haka ma yaro ya kamata a ce shi ne ya je rubuta jarabawa da kanshi, amma a ɗaukan mai nauyi a ji a rubuta mishi jarabawa. Ta yaya kake ganin gwamnati za ta ci gaba da kashe kuɗinta wurin ba yara kashe masu kuɗi a ɓangaren harkar wannan karatun kiwon lafiya bayan kuma babu shiri ga mami?
Man Jamilu, in kana magana akan jumping, mu dawo kan maganar jumping, ma'ana tsallake, maimakon kamar yadda muke buƙata mu fara ma kan mu kuma magana irin makarantu wanda ake su nursery da pre nursery and others, mu dawo kan maganar waɗanda ake fara daga aji ɗaya, kamar makarantun da suke hannun gwamnatoci irin namu. Duk da na akwai labaran da ke samu cewa kamar daga cikinsu akwai waɗanda suke free primary. Na so ma ji wani labarin wanda har yanzu ban tabbatar da sahihancinsa ba. Za ka samu yaro kafin ya shiga primary 1 aƙalla ƙila sai ya kai shekara 6.
Matakin farko.
Matakin farko, aji ɗaya na primary.
Ina ne kake ganin gwamnoni na iya saka hannu?
Ina gaya maka primary tsaya mana, za mu zo gurin ai.
a cikin Eh, musamman wai ai kar mu koma ɓangaren harkan misali koyar da ilimi.
Kana ka Ka ɗago maganar jumping. Maganar jumping, in ba mu tsaya mun duba dalilin da ya sa iyaye irin mun talakawa suke jumping ba, ba za a iya musu adalci ba. Ni bana daga cikin mutumin da yake goyon bayan tsallake ma ɗalibai a makaranta. To amma me yasa ake yi? In baka san dalilin matsala ba ka iya magance ta. So shi sa nake ganin cewa da zai yiwu da abubuwan muka yi muka duba ɗaya bayan ɗaya, me ya kawo iyayen yara suke da ra'ayin yi ma yaransu jumping, sannan daga ƙarshe sai iyayen su fahimci illar abun, sannan kuma su shugabanni, musamman tun na ji kafin mai da hankali ɓangaren gwamnoni, ta ina ya kamata su taimaka domin kila a zo sai zama cewa ana tafiya tare. Saboda ai mai bambancin shugabanni ne da mabiya? Ai abu ɗaya ne. To amma rashin fahimta.
Malam Abdurrahman, Bari mu katse wannan ɓangaren.
Rashin fahimta.
Idan dama ta samu ko da a nan gaba za mu dawo ka kan mu yi wannan bayanin. A halin yanzu
Mu dawo kan magana kai, wata magana zan so mai magana akan ta. Kana magana akan biya ma yara jarabawa. Na ka ɗan yi wannan magana ban manta ba. To don girman Allah, Malam Jamilu, yanzu a halin da ake ciki, yadda talaka yake ji a jikinsa, in har ka ga ya iya cire kuɗinsa ya biya ma yaransa jarabawa, kana ganin da sarransa ne?
Ana ji a jiki.
Bari in ƙara mai ta kaina saboda masu sauraro. Ka yi magana cewa daga cikin irin zargin da ake yi ma iyaye shine ba ma sa barin yara su kammala karatu, sai su ƙoƙarin tsallakin musu ajujuwa. A misali, idan a primary ya kamata a shekara 6, kila aka zo shekara 4 sai su ƙoƙarin cewa yaran sun rubuta jarabawa. Ko ba haka ba?
Mu je a haka.
Ina ga magana da kake kenan ai ko?
Eh, mu je a
To duk lokacin da ka ga, okay, muna magana akan maganar biya ma yara, saboda ka ce a ajiye wancan magana ko?
Biya ma yara kuɗin makaranta.
Da su gwamnoni ke yi.
Makaranta, yawwa. Yanzu a halin da ake ciki yanzu.
Akwai jihohi da dama da suke biya.
Tsaya mana, suke biyan me?
Suke biyan kuɗin karatu na makaranta.
A'a, to ai daman ai daman in ana magana basic education, dama ya kamata ma zama free ne. Ai daman wannan shine daman compulsory, free and compulsory basic education. Bana magana ana biya.
Yanzu in sun yi wannan baka yaba musu ba?
Inda nake inda nake magana biya, no.
Baka yaba ba?
Daman wannan ina ga is like kaman wani tsari ne na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda shi ilimi na primary wanda ake cewa basic shine from primary to secondary, na ga shine basic in ban manta ba.
Eh, yanzu misali
Basic education da ya kamata ya zama free and compulsory, ma'ana ya kamata ya zama arha, ya kamata ya zama
Yanzu idan gwamnoni suka mai da hankali aka inganta, duk da akwai zarge-zarge da dama da ake ganin wasu makarantun sun kware ba kujeru, musamman a arewacin Najeriya inda muka fi mai da hankali a wannan shiri. Idan aka ce aka samu zakakurin gwamna da ya mai da hankali ya yi ayyuka tukuru ganin cewa an samar da kujerun zama, littattafai da malamai ingantattu, kamar irin misalin da ka ba da a gwamnatin da ta gabata ta Malam Nasiru El Rufai a Kaduna, ba za a yi sa a fito a yaba a gode ma wannan gwamnan ba?
A Daman kana magana, yana so magana ka so ka ce a dakata. Indai ana magana ilimi a jihar Kaduna, musamman hada ɓangaren Kano, waɗannan wanda na sani kenan. Ba na magana saboda ina son in yi magana akan abubuwan da na fi sani, sai zaka ji na kuma da hankali ɓangaren abin shafi ɓangaren Kano da kuma Kaduna. Ɓangaren ilimi, alhamdulillahi, za mu iya cewa suna ƙoƙari, saboda in kwatanta su da gwamnatin ta wuce can baya, zaka ce alhamdulillah akwai Eh, akwai, amma muna so abubuwan su riɓanya, saboda Malam Jamilu, mafi akasari wannan matsalar da kake ga tana damu ta abin da shafi ɓangaren tsaro, duk da zaka ga ana mai da hankali akan ɓangaren siyan makamai, ingiza kuɗi ko kuma ingiza kaso na kasafin tattalin arziki.
An samu sauye-sauye.
Amma waɗannan ƙananan abubuwan da kake ganin ina so in taɓa matsalar tsaro.
Ya ba da rinjaye akan ya ba da rinjaye akan matsalar
Yanzu misali, yanzu ka duba budget ɗinmu na 20 proposed budget da muke 2025, zaka ga cewa Ɓangaren, yawa, ɓangaren da yafi jan kuɗi shine ɓangaren tsaro.
na 2025.
Ina gana trillion wajen 4 da kusan ɗigo tara. Aga shi ya ɗauki kuɗi masu yawa. Ba magana ilimi Kusan tiriliyan 5, ka gane, ba ƙananan kuɗi ba ne za su ta ɓangaren tsaro.
Kusan dai tiriliyan 5 dai. Miliyan 5,000.
To, miliyan 5,000.
Biliyan 5,000.
Eh, biliyan 5,000, biliyan 5,000, yawwa, waɗanda aka tura ɓangaren tsaro.
Eh, biliyan dubu
Kuɗi ne ba ƙanana ba, kuma ba a da zaɓi, dole a saka waɗannan kuɗaɗen. Me ya janyo? Saboda waɗannan ƙananan abubuwan, micro abubuwa da aka kau da kai a kai.
Kamar mi da mi?
Ƙanana ƙanana sun nake taɓawa har yanzu ka ƙi bari na in samu lokaci in fidda su.
Shi ne ce kamar mi da Mi? Fito da su, Malam Abdurrahman, ga fili na. Ai wannan tasha abin da take fata kenan, a fito da wasu abubuwa da za su ilmantar da jama'a, musamman akan abin da ya shafi ɓangaren su gwamnoni kansu.
To, ɓangaren gwamnoni, kamar yadda na fara gaya maka, muna buƙatar su ƙara mai da hankali fiye da yadda suke yin sa yanzu. Mun ɗan yaba musu, shi sa muka ɗauki aka so 100 muka ba su 30 a cikin wannan wata 20 da suke da shi. Suna da sauran kusan wajen wata 28 nan gaba. Mu ga to a cikin kaso 70 ɗin da yake hangin yanzu, nawa za su iya ja.
Malam Abdurrahman, idan yanzu aka ce wannan fili ka ba gwamnoni, musamman gwamnonin Arewa, shawara, bari mu kalli gwamnoni irin waɗanda suke da wa'adi na farko, kamar irin Zamfara da Sokoto da Kebbi da jihar Katsina da Kaduna da Kano. In ka kalla ko nan ɗaya muka tsaya.
Mu ɗauki Najeriya ko Arewa in general.
Yawa, wace shawara za ka ba mu gwamnoni domin su gyara tuwansu na gobe, ganin cewa nan da ƙasa da shekara ɗaya wutar siyasa za ta ci gaba da ruruwa? Wace shawara za ka ba su?
Shawara suna da fiye da wadda zan iya ba, sun san komai. Saboda shi fa gabaki ɗaya shugabancin nan, duk wani dogon turanci da za a maka na mai shugabanci, mai sa ake shugabanci, magana ce ɗaya: sauƙaƙa rayuwar waɗanda ake shugabanta. In kuma kana so ka ɗauki Misalai ta hanyar da za a sauƙaƙa rayuwar mutane.
Ka ba ba mu misalai. Na.
Yanzu mu dawo kan maganar minimum wage da ake yi.
Na.
Muna magana akan minimum wage da aka sa, wadda gwamnatin tarayya ta sa, muke sa ran gwamnatocin jihohi, wanda ka gaya mun cewa su daga ciki sun fara biya. Yanzu in ka ba mutum 70,000 a matsayin shi na magidanci, Ƙila mai mata huɗu, 70,000 in ka raba ta kwana 30 da muke da shi a wata da ɗaya ma, naira nawa za ta baka? Ba ta kai maka naira, in kana ɗaukan, in kullum kana kashe naira 1,500 a cikinka, kai karan kanka, ba mu magana iyalanka kawai, za ka ci naira 45,000.
A cikin kwana 30.
A cikin kwana 30. Inda ɗaya ne ma, 46,500. Nawa ya ɗauke maka?
Ga 'ya'ya ga
Ka gane, a matsayin kai nake so ina magana, kila matsayin ka kai kamar ɗan saurayin da nake ganin ka, ina ga har yanzu kamar baka soma buguwa ba. A matsayin ka na saurayin na a cikin kawai. To yanzu a misali, wai in ma tambaye ka, ya za a yi 1,500 ta riƙe ka a wuni? Me za ka ci? Me za ka yi rake kanka?
Kai kake bayani yanzu. To gwamnoni ne za su ci da kowa gidan shi, su ba su tanadar ma kowa abincin da zai ci, bayan ga zarge-zarge na musamman. Bari maka misali da jihar Sokoto. Akwai shiri da gwamnati ta kawo, ta zo ana raba abinci da mafi sauƙi domin
Raba abinci zai ɗaure ne.
Amma sai a samu wasu sun karɓa abincin kuma sun tsallaka makwabta da shi, sun sai da shi a farashin da ake sai da shi kafin.
To ai shi sa bari ka jin gaya maka, ni ina daga cikin wanda nake ganin cewa mun yaba, saboda ƙila iya tunaninsu kenan na yadda za su sauƙaƙa ma talakawansu. Amma maganar shine fa, maganar wai ka zo ka ɗauki abinci ka ba mutum kawai abu ne wanda kamar a mutum ƙila kamar yana da karaya, ka mishi allurar ɗauke raɗaɗi. A wannan lokacin amma ciwon yana jikinsa.
Sai ya ji sai ya ji sauƙi a lokacin. Amma ciwon yana nan.
Ciwon yana jikinsa.
Abinda gwamnoni ke yi kenan.
Ai, no, ina maka magana, ina baka misali na a halin da ake cikin yanzu a ƙasa na tsadar rayuwa, na yunwa, ka ce za ka dinga ɗaukar abinci kana rarraba ma talakawa. Na farko tukuna, abincin guda, misali tirelan nawa ne? Me aka raba? Shinkafa ce ko menene dai abinci a misali?
A ce shinkafa, dawa, gero da sauransu.
Sakkwatawan gabaki ɗaya adadin su guda nawa ne suka samu? Guda nawa ne suka samu? Za ka samu kila zai wahala ka samu kaso 10 daga cikin mutanen Sokoto. Su ce sayan ɗaya za su yi su kwana da yunwa.
Malam Abdulrahman, mu tsaya mu kalla, tunda mun ce ka ba da shawara, yanzu ka ba da shawara a matsayinka da ɗan ƙasa, musamman ɗan arewa.
Shawara da muke badawa.
Wane ɓangare ne kake gani gwamnoni ya kamata a ce sun taɓa a arewacin Najeriya domin ceton wayan hannunsa, musamman waɗanda suke neman su gyara tuwonsu na gobe don samun su samu cin zaɓe karo na biyu cikin sauƙi?
Shawara da muke badawa. Ka gana ji ko Shawara ba za ka ɗauki shawara guda ɗaya ka ce ka ba duka gwamnonin jihar nan ba.
To kalli Ba kalli wasu jihohin ka ba mu alama da kuma inda kake ganin.
Ba za ta yiwu ba. Dalili tsaya ka ji. Yanzu a misali, akwai wani abu da kusan ake yayi yanzu musamman a arewa, shine na gine-ginen gadoji. Gine-ginen gadoji, musamman irin gadojin sama, gadojin sama.
Gadar sama. Abinda suke cewa flyover ko bridge.
Flyover. Na gode maka.
Amma dai da yake su can ɓangaren namu an fi cewa flyover.
To alhamdulillah, ko dai me dai ka taimaki masu sauraro wanda suka sani.
Flyover. Wannan ba ci gaba ba ne ga jiha?
A'a, tsaya ka ji mana, saurare ni ka ji.
Ina sauraron ka.
Wata jihar in kaga tana gina flyover ya dace da ita, saboda kila matsalolin da suke ƙasa aka duba. Yanzu a misali kamar jihar Kano, za ka samu mafi akasarin inda aka yi waɗannan gadar saman waje ne wanda yake na fama da cunkoso. So in an yi wannan, kaga zai rage cunkoso. In ya rage cunkoso, za a samu sauƙin sufuri. Ka gane ko?
Na an yi daidai.
An yi daidai. Za ka samu kila inda in mutum a misali za a ce kamar malamin lafiya, jami'in tsaro, kila tashi daga gidansa kafin ya je ofis, sai ka ga in ya tashi a misali ya kamata a ce ya je ofis ƙarfe 8 ne, kila wannan cunkoson sai ya sa zai kusan wajen awa 1, awa 2. Kaga ya taba aikinsa, bai isa wajen ba.
Bai sauran aiki Yawwa.
So irin masu matsala irin wannan suka yi sun yi daidai. Amma sai ka je ka duba gari wanda kila ma ba su da wani yawa, kawai saboda kila Kano ta yi.
Ba mu misalin wata jiha da kake ganin ta yi kuma bai dace ta yi ba.
Wanda ya dace.
Ba mu misali.
Bana so in zo ina taɓa jiha saboda abin kai zama kamar ina faɗa da wani.
Amma ba maganan faɗa ba drama.
shawara mai zaka ji shawara Shawara, ai no.
Al'amari ne na gyara.
Wannan Arewa nake magana, ina ba da general ne.
Ai so ake a gyara. Na.
Ko duk wanda ke kallon ƙila daga shugabannin ko makusantansu za su iya ɗaukar concept na shawara na.
Eh, ɓangaren da layin da ka ɗauka.
Yawwa, no, hikimar da take ciki. In ka ci a ɗauki shawara guda ɗaya a ba gwamnoni su yi amfani da ita wajen sauƙaƙa ko bunƙasa, ba zai yiwu ba. Ya danganta da irin jihar, Al'ummar, matsalolin da suke, ka gane, abin da ake buƙata.
Da jihar da suke mulki da al'ummarsu.
Idan yanzu a misali in kana maganar gadar sama a misali da magana fara magana a kai, wannan gina gari ne.
To ko yana da kyau kafin ka gina gari ka gina mutanen gari.
Wato kafin a gina masallaci a gina masallata.
Yawwa, a gina Masallata, yawwa. To wannan shine magana da nake magana. Saboda haka yanzu kai yanzu a matsayin ka na gwamna, Your Excellency shugabana, da tare da dukkan girmamawa, a gadar sama tana da kyau.
Eh, kana magana da gwamnan wata jiha ne ko dai duka dai ka tura wannan sako?
Ina magana da duk ko In gwamnan yana gani, idan wani makusancin shi yana gani, a kullum idan za ka yi amfani da dukiyar da take hannunka ta talakawanka wajen hidimta musu, to abin da ya kamata kar ka zama mai kwafo abin da jiha kaza ta yi ka zo ka ce za ka ma jiharka.
Wato kada gwamnan jihar Sokoto ko Zamfara misali ko Kebbi, misali su ga irin wayar da ake sawa tsakiyar titi a jihar Kaduna ko Kano, su ce bari su ɗauko ta su ma su yi amfani da ita.
Ya kamata Ba zan son kira suna amma dai kowanne abin da aka yi,
Ko kuma kada gwamnan wata jiha ya ga misali ana yin gada, shi ma ya ce bari ya kwafo ya kar a ce ba a yi gada ba.
sai gada zai
A lokacin da ake ganin ga makarantun firamare da sakandare suna
da matasa ba su da aikin yi, matasa ba su samun damar ilimi, ka zo ka ce kai maimakon ka yi amfani da kuɗin talaka da suke hannunka ka sauƙa musu abin da shafi ɓangaren ilimi.
da matasa ba aikin suna cikin wani hali.
A misali, in an ba su ilimin firamare da ƙila da secondary kyauta, amma za ka gani ni ban san jiha wadda, ban ce babu ba, amma ban san jiha guda wadda za ta iya ɗaukar banda wasu jihohi da suke tsince wasu daga cikin ɗalibai, amma a ce in kana jiha complete karatu ya zama kyauta, ban san ta ba.
Babu, baka Bincika
Ni ban ce maka ba. Ban ce ni ban ce maka ba, amma ban san ta ba. In akwai ta a gaya mun, ni haka zan ƙara ilimi na. An tsinci kamar na misali kamar irin jiha irin su Kano da wasu jihohi, za ka ga wanda suna ɗaukar nauyin ɗalibai. Ƙila in ka samu admission, wanda ni kaina yana daga cikin wanda ya mori wannan a cikin wasu jihohi daga cikin wannan.
Wai ban fahimce ka ba.
Akan iya samun su.
Misali idan aka zo biyan kuɗin makaranta a ce an ɗungumi gari gaba ɗaya an biya, a matakin jami'a kake magana ko a matakin ƙasa?
A matakin jami'a, makaranta ta game da secondary, primary, kusan primary, secondary.
Eh, ni Malam Abdurrahman, kaga idan zan yi adalci, a jami'ar jihar Sokoto na yi karatu, ban taɓa biyan kuɗin registration na makaranta da ya kai da ya kai.
dama. Duka ɗan Sokoto ɗan Sokoto baya biyan kuɗin makaranta?
Duk ɗan jihar Sokoto baya biyan kuɗin makaranta.
Baya biyan kuɗin makaranta, baya biyan kuɗin littafi, baya biyan komai makaranta.
Tsari ne wannan, yana cikin doka.
Ok, na jihar Sokoto gaba ɗaya.
Ni a jami'ar jihar Sokoto ne karatu, ban taɓa biyan kuɗin makarantar da suka kai ₦10,000 ba.
To kaga alhamdulillah ka bani ilimi.
Ni na gaya maka wannan.
Ban gane ka taɓa, to okay, sai nawa?
Akwai 'yan abubuwa da za a ce kila portal access fee ko wasu abubuwa waɗanda waɗannan abubuwan ba su taka karya suka karya ba.
Ok, kuma gabaki ɗaya duk ɗan dai kai ɗan jihar Sokoto ne.
In dai kai ɗan asalin jihar Sokoto ne, za a biya maka kuɗin.
Eh.
Ba wai ina nan ina tallata gwamnati ba. Akwai ɓangarori da dama da ni nike ganin ma ba a yi daidai ba, amma ina gaya maka wannan, a jami'ar jihar Sokoto na yi karatu tun da na fara daga level 1 up to 400 level. Allah dai bai jarabce ni na yi spill over ba, amma a shekarun nan 4 da ni cur, gwamnatin jiha ce take biya min kuɗin makaranta.
Kuma duk gwamnatin jiha ne gaba duk inda kai ɗalibin Sokoto ne.
Duka. Kuma in dai In dai a nan wannan jami'a kake karatu ko kuma kana karatu ma a jami'ar tarayya wadda take Usman Danfodiyo University, duka gwamnatin jiha ce take biya.
Ok, na tarayya ma ko?
Yawwa.
In dai kai ɗan Sokoto ne.
In dai kai dan asalin jihar Sokoto ne.
Kai ɗan jihar Sokoto ne.
Kuma wannan tsari ba yau wannan wayo gwamnatin wannan gwamnatin ta fara shi ba. Gwamnatin da ta gabata ta yi, ta Aminu Waziri Tambuwal, ta kula da wannan. Gwamnatin da ta wuce ta a wannan Sanata Ali Magatakarda Wamakko ta yi. Gwamnatin tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Talatu Bafarawa, ita ma ta kula da wannan. To kaga wannan ko ba mu yaba ba, misali ko ba mu so mu yaba ba, za mu iya cewa wannan ɓangaren magana ta tsakani da Allah an yi.
To alhamdulillah.
Yawa, na baka misali da jihar da ni na sani.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Daman ka saurari magana ta ce maka ne ni ban sani ban akwai ka gaya mun. To yanzu ka gaya mun kuma na ji daɗin wannan abin da ka gaya mun. To yanzu a misali wannan abin da jihar gwamnatin wannan abin da gwamnatin jihar Sokoto ta yi, kaga abu ne wanda yake mai kyau ta nan ɓangaren, abu ne wanda za a yaba musu, saboda abin da shafi ɓangaren ilimi yana daga cikin abin da gwamnati za ta yi amfani da shi wajen gina al'umma.
Na. gwamnatoci.
Ka gane ko? So daga wannan ɓangaren ila sai a zo a duba ga ɓangaren lafiya mai aka yi, ila an yi abin da yake an yaba. Ok, in ka a misali ka fara da ilimi, ka zo kai ɓangaren lafiya, to in ka je wata jiha Ka ga gadar sama ta baka sha'awa, to alhamdulillah, ka kai kamar kai wannan gwamna da yi wannan, ƙila ya samar da ilimi kyauta kamar yadda kake gaya ta jihar Sokoto da kuma na yaba, ƙila kuma ya samar da lafiya kyauta.
Wannan ɓangaren da ya ban cewa Yawwa.
A misali, ai na ga no, Kai abin da ya kamata gane, ni ba da shawara nake a matsayin general, a matsayin ɗan arewa, irin matakai da nake tunanin cewa idan shugabanninmu sun bi, musamman gwamnatin da ka taƙaita tafiyar tamu akan maganar gwamnoni, idan sun bi za a iya gina al'umma. Idan sun bi za a iya al'umma. Idan ka gina ilimi, ka taimaki ɓangaren ilimi, ka zo kai ɓangaren lafiya, To in ka je ta jiha ƙila ka ga ana ginin gada sama ta baka sha'awa, kaga na faɗi ɓangaren ilimi.
Mun ji ɗaya. Biyu. Wato in dai ka duba ɓangaren harkan wato ilimi, da kiwon lafiya, Tsaro shi ba.
Ilimi lafiya, ila kuma ɓangaren tsaro kake ganin Ɓangaren tsaro, ai to ai da na fara maganar tsaro ka ce ɗazu na fara maganar tsaro, ka ce shi tsaro ɓangaren gwamnatin tarayya ne.
Su titunan fa. A'a, da yawan gwamnoni ne, abinda nake faɗa maka, da yawan gwamnoni lokacin da suke kan mulki za su ce ai gwamnatin tarayya ce take da abin Idan suka sauka kuma suka koma sanatoci, su ce gwamnoni ne kila suke da alhakin kula su ƙarfafa ma shugabannin tsaro gwiwa na ganin an magance tsaro.
Za su ce ta wani ɓangare ai suna da gaskiya.
Kamar wannan abun wanda a matsayinka na ɗan Najeriya ka san abu ne da yake faruwa. Mu je a cikin ƙanƙanin lokaci, lokaci yana hararar Malam Abdurrahman, ka ba da shawara in general, ƙari da ƙarau.
In general.
Wacce a takaicen takaitawa ga baki ɗaya, wani ɓangare ne kake gani gwamnoni musamman a arewa za su duba su gyara gobensu, musamman waɗanda suke ƙoƙarin komawa mataki na biyu da ma waɗanda ƙila in sun gama mulkin su a wa'adi na biyu? Idan muka duba irin kamar jihar Bauchi, za mu iya kallon cewa gwamna ne da yake
Irin su Maiduguri, irin su Bauchi.
Irin su Bauchi, kaga duka sun gama wa'adinsu za su gama wa'adinsu na biyu.
Da irin su Nasarawa.
Yawwa, za su gama wa'adinsu na biyu, buƙata suke yi kila su nemi wata kujera ko kuma su bar wanda zai gaje su. Menene kake gani ya kamata cikin ɗan ƙanƙanin lokacin nan, watanni nan da suka ko shekara 2 da 'yan watanni da suka rage masu, su gyara tuwansu na gobe?
Na wata 2, ka daina magana wata 2. A wannan dogon zangon wanda muke yana da wata 88.
Shekara 2 da 'yan watanni.
That is shekara 4 kenan. Suna da wata 20 da suka ci, which is mean har yanzu suna da sauran wata 28.
Shekara 2 da 'yan watanni.
Yawa, Shekara 2 da ɗan da, sorry, wata 48 suke da shi.
Na.
Ka gane, a tsawon shekara 4 nan an rantsar da su a mulki, sun kuma ci wata 20, which is mean hanyar suna da sauran wata 28.
Na.
A fahimta irin na Abdulrahman Bello Aminci, wasunsu musamman ne ina ma magana akan waɗanda suka sababbin gwamnoni, a kaso 100 na ajiye musu kaso 30, wanda ina so in ga daga nan zuwa wata 28 da ya rage me za su iya yi.
Na. Kamar ka ba su wani assignment ne, abinda bature ke ce, ka ba su wata jarrabawa.
Yawa, jarabawa ce. Yanzu already na ba su 30 yana gefe, akwai 70 wanda nake so su mai da hankali a kai, wanda kila zangon da ya rage musu, in Allah Ubangiji ya ban mu da lafiya, an buga gangar siyasa, zan dawo nan in ce a matsayina na wanda ya tsaya ya kalle su, ya bibiyi performance nasu.
Eh, ka ba su maki 30, yanzu ka dawo ka dawo ka sake gani cewa ragewa za ka yi ko kuma ƙara musu za ka yi.
Yawwa, na na dawo me ya kamata in duba, ragewa zan yi To wannan shine maganar.
Na.
Ita dai arewa in general, tun da arewa muke magana, tana da matsala wadda tana buƙatar a mai da hankali.
Wace iri?
Ɓangaren tattalin arziki babban gefe ne wanda inda za ka iya ɗaukar shi, Inda za ka iya ɗaukar shi, yadda muke da matasa yanzu wanda za ka ga suna da ƙarfi a jiki da kuma kishin ƙasa, Masu jini a jika, amma kila saboda rashin riƙon hannunsu da dafa musu, kila ta ɓangaren ba su shawarwari ko ɗora su ta hanyar da ya kamata ko kuma taimaka musu.
Akwai gibi a nan ke. Masu jini a jika.
A misali, kila mutum ya taso ya gama makaranta, ba aikin yi.
ba aikin
To da mun riga mun san cewa zai yi duk duniya ba inda gwamnati take samun ma 'yan ƙasanta aiki 100%. Amma abin da muke cewa daman tun ma daga tsarin ilimin ya zama ilimi ne wanda za a baka, wanda kai Kafin ma a ce ka gama makarantar nan, to kai burin ka ma ka zama wanda za ka ɗauke su zauna a kanka ne. Ba magana wai kai ka gama karatu ka je ka ce kana neman aiki ba. Kaga na farko kenan, ma'ana ina so a mai da hankali ɓangaren ilimi, ilimi ya zama ɓangaren ilimin da ya dace da zamani, wanda za a gogar da mutane a ilimin ma me ya kamata karanta, me duniya take buƙata a yanzu, me arewa take buƙata a yanzu, ɓangaren lafiya, ɓangaren tattalin arziki, ɓangaren ilimi na dogara da kai. Wannan shine ilimin da muke buƙata.
koyar da Sana'o'i.
Yauwa, wannan shine ilimin da muke buƙata, ba irin ilimi wanda za ka ga mutum babban burinsa ya gama karatu ya je yana bin ofishin 'yan siyasa, ofishin gwamnati ko wasu ma'aikatu kana neman aiki. Muna so ya zama cewa ilimin mu an canza mishi tsarin da abin da mutum zai yi tunani, abin da za a ɗora mishi a makaranta, idan ya fito burin shi ya zama cewa mutum ne wanda zai samar da aiki, ba ya je na neman aiki ba.
To Malam Abdulrahman Bello Aminci, ka gangaro. A masu kallon mu, kun ji ko kuma kun gani tattauna mu tare da Abdulrahman Bello Aminci. Zan rufe da kalmar nan da ya ce ya ba wa gwamnoni, musamman gwamnonin arewa, jarabawa cewa nan gaba kaɗan zai dawo, tunda yanzu ya auna su ya ga cewa maki 30 kaɗai suka iya samu a ƙoƙarin da suka yi na samar da walwala da kuma gyara tuwonsu na gobe ga al'ummarsu. Nan gaba ya ce zai sake dawowa ya kuma yi sharhi, ya duba ya gani musamman wace jiha ce take ta ba da ƙarfi akan inganta sha'anin tsaro, kiwon lafiya, tattalin arziki da ilimi da dai sauransu. Masu kallon mu, duka duka a nan za mu dakata a cikin wannan shirin na Don Tuwon Gobe, sai kuma wani mako idan Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu, za mu dawo maku da wani sabon shirin. Malam Abdurrahman, muna godiya ƙwarai da kasancewarka a cikin wannan ɗaki namu na ɗaukar shirye-shirye da ka ba mu lokaci muka tattauna da kai, da fatan wani lokaci idan mun nemi ka zo mu tattauna da kai za mu samu haɗin kanka sosai.
To alhamdulillahi Malam Jamilu, ina godiya, sannan ina mai miƙa godiya ta ga hukumar wannan gidan TV mai albarka. Ina fatan Allah Ubangiji ya ɗaukaka.
To mun gode ƙwarai da gaske. Masu sauraro, mu kasance wani mako idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu, za ku gani mu tare da wani sabon shirin. Jamilu Abubakar Isa nake cewa ma mu kasance cikin ƙoshin lafiya.